Barkanku da zuwa Taskar Online TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku al'amuran da ke faruwa a faɗin duniya. Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin ankarar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Da fatan yau ma za ku kasance da mu a cikin takardar da Muhammad Lawan Gusau ya saba aiko mana, musamman a wannan tasha ta Taskar Al'umma, domin mu karanta muku ko al'umma. Amma wannan karan takardar ta sha bamban da wacce ɗan gwagwarmayan ya saba aikowa, domin wannan takardar ya nuna baƙin cikinsa da alhini da al'amarin da ya ƙi cinye cinyewa tsakanin Adam A. Zango da Ummi Rahab. Wannan takarda dai ya yi mata take da cewa nuna ɓacin raina dangane da takaddamar da ke tsakanin Ummi Rahab da Adam A. Zango, dukkaninsu kuma 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ne. Wannan shine taken takardar tashi, amma in kuka bi mu sannu a hankali za mu tsunduma cikin takardar gaba ɗaya. Bisa ga girmamawa da gaisuwa ga dukkanin al'umma, zan yi amfani da wannan dama domin in nuna ɓacin raina akan abin da ya shafi ƙorafin da Ummi Rahab ta rubuta zuwa ga ofishin 'yan sanda na CID jihar Kaduna, a inda ni kuma na ƙalubalanci yadda aka shigar da ƙorafin domin ba a bi hanyar da ta dace ba kamar yadda doka ta tsara. Na ga abin da ya tayar mini da hankali a lokacin da nake wato harabar hukumar 'yan sanda ta jihar Kaduna, a lokacin na hangi wani matashi wanda na san shi sosai, wanda ba zan bayyana sunan shi ba, kuma sunansa da inkiyarsa sanannu ne, amma ba zan iya bayyanawa ba domin Allah ya ce ka rufawa bawa asiri, in ka rufa mai kai ma Allah zai rufa maka, domin dukkaninmu masu neman gafara ne wajen Allah. Allah ya amshi ibadunmu kuma ya yarda da aikinmu, amin. Cikin motar Mercedes mai ruwan toka C-Class model ya fito daga cikin motar tare da Ummi Rahab, 'yar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, kuma a bayan motar wani matashi ne tare da wasu 'yan mata su biyu suka fito daga motar. Ma abin da zai ɗaure maka kai game da wannan al'amari shine mutum ba zai iya fahimtar dangantakar da ke tsakanin shi da waɗannan ƙananan yara ba su uku, waɗanda 'yan ƙasa da shekaru 17 ne a duniya. Zan iya tunawa a lokacin da nake inda ake ajiye motoci a hukumar 'yan sandar ta jihar Kaduna, na ga wani jami'in ɗan sanda wanda a wurin wani jami'in ɗan sandan ya san wannan mutumin da na ɓoye sunansa kamar yadda na ambata a sama, wanda daga bisani aka shigar da shi cikin wani ofis a hukumar don a cimma biyan buƙatunsa na san rai. Abin da wannan jami'i na 'yan sanda ya yi wa wannan matashi ya yi mishi daɗi, amma kash, abin kunya ne a ganka da waɗannan 'yan mata ƙanana 'yan ƙasa da shekaru 17. Amma saɓanin saninsa, tuni an yi ma hukumar da abin ya shafa cikakken bayani bisa ga yadda doka ta shimfiɗa zuwa ga babban kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna. Dangane da burin wannan matashi, wato na ƙoƙarin durƙufar da aikin 'yan sanda, sannan da saka buƙata ta kai a cikin aikin da kuma kawo wargi da wasa ta hanyar ƙoƙarin ganin an ci mutuncin Adam A. Zango, wanda kuma tuni bayani ya wanzu a kunnen kwamishina. Abin tambaya a nan shi ne, menene dangantakar waɗannan matasa biyu da kuma waɗannan yara 'yan mata ƙanana guda uku wanda na gansu a inda ake ajiye motoci a hukumar 'yan sandan jihar Kaduna? Bugu da ƙari, a wani gagarumar liyafa da ake shiryawa wajen raba taki ga manoma a jihar Zamfara, wanda tsohon gwamnan jihar Zamfara ya shirya, an gayyaci wani shahararren mawaƙin waƙar siyasa domin ƙarawa shirin armashi. A wannan ranar ma dai an gayyaci jaruma Ummi Rahab, inda aka ba ta ɗakin kwana a Gusau Command Guest House ita kaɗai, ɗaki mai lamba 103, hawa na ƙasa, kuma shauran matan su biyu su kuma aka ba su ɗaki ɗaya. Abin babban ƙorafina a nan shi ne lokacin da hukumar 'yan sanda ta jihar Kaduna Ta yi ƙoƙarin gabatar da sulhu kuma ta taka rawa matuƙa wajen gabatar da sulhu tsakanin Ummi Rahab da Adam A. Zango domin kawo sauƙin al'amura, kuma komai suka daidaita. Amma babban abin ɓacin raina a nan shine wato yadda aka ringa nunawa a kafafen sadarwa na zamani cewa wani shahararren jarumi ne a Kannywood ya yi wannan sasanci, wato na daidaita Ummi Rahab da Adam A. Zango. Wannan al'amari ya ban takaici, ya ban haushi, domin wannan babban yaudara ne. Su yaran Adam A. Zango sun karɓi umarnin 'yan sanda na bawa Ummi Rahab haƙuri a kafafen sada zumunta, wanda ni kuma na gani, amma wanda ya yi uwa makarbiya ya kai Ummi Rahab da ƙawayenta gaban 'yan sanda saboda ya yi tunanin abin da ya tsara shi za a yi, amma bai san babban kwamishinan 'yan sanda ya ɗora abin akan wato sulhu ba da zaman lafiya a cikin al'umma, saboda hakan sa bai cimma ruwa ba. Kuma har yanzu ƙorafina na gaban hukumar NAPTIP, saboda ita Ummi Rahab ba 'yar Najeriya ba ce, in ka taɓa mutuncinta tamkar ka taɓa 'yar Saudiya ne. Ƙarin godiya ga rundunar 'yan sandar jihar Kaduna, kuma Allah ya sa a yi zaɓen 4 ga watan Satumba shekara ta 2021 lafiya. Addu'a ne kaɗai za mu yi ma babban kwamishinan 'yan sanda a yanzu. Ina kuma ƙara jan hankalin wanda ke yi ma uwa makarbiya, na ɓoye sunanka kamar yadda na faɗa a sama, domin na san ka da gwamnan jihar Zamfara, domin kana cikin 'yan tawagarsa, domin shi kuma gwamnan jihar Zamfara abokina ne. Sannan idan baka manta ba, mun taɓa haɗuwa da kai a Yazid Suit Kaduna, inda muka karɓi lambar wayar juna, har kuma zuwa Gusau inda aka rantsar da gwamnan jihar Zamfara, wanda kaf dukkanin 'yan Kannywood sun halatta. To ina faɗa maka ne, ni ba ɗan siyasa ba ne, in ka yi habaici ko shagube na san da wanda kake yi, ko ba komai za ka ci albarkacin mai girma gwamnan jihar Zamfara da kuma yanzu Shehu Ɗan Fulani, wanda yanzu babban kwamishina ne a masana'antu da kamfanoni a jihar Zamfara. Saboda haka ban da shagube, domin ni cikakken Bahaushe ne, kuma ko me kai zan fito maka a dokance. A duk 'yan wasan barkwanci babu wanda nake kallo in ba naka ba. Wajibi ne mu kare mutuncin addininmu da al'adunmu da tarbiyyarmu da kuma abubuwan da fiyayyen halitta ya shimfiɗa wa addininmu domin samun kyakkyawan tarbiyya a ƙasa. A ƙarshe ina mai amfani da wannan dama in roƙa mana Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala akan ya bamu nasara akan dukkanin abin da muka sa a gaba, amin. Allah ya kawo mana zaman lafiya a arewacin Najeriya, zaman lafiya a arewa maso gabas. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ibtila'i da muke ciki a faɗin ƙasar mu Najeriya. Na gode matuƙa. Naku Muhammad Lawan Gusau, mai rajin kare haƙƙin marasa murya.